Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka a duk inda kuke, muna gaida ku. Wannan wata na Almuharram wata ne mai alkhairi, wata ne mai falala. Don haka yana daga cikin abubuwan da ake so mutane su yi a cikin wannan wata na Muharram shine azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu siyam ba'da Ramadan siyam shahrullahi Almuharram. Azumin da Allah ya fi so bayan watan azumin Ramadana shine mutum ya azumci wannan wata na Muharram. Don haka a rana ta 10 ga watan Almuharram ana so mutane su yi azumi na Ashura. An tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ya azumci inin Ashura, wace irin lada mutum yake da a wajen Allah? A hadithin Abi Qatada, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake, duk wanda ya azumci inin Ashura, ina fatan Allah ya yahi ma mutum zunubi na shekara. Zunubin shekara ɗaya Allah zai yahi maka kai da ka azumci wannan ini na Ashura. Hakan ke ma da kika azumci wannan inin Ashura, Allah yana yahi miki zunubi na shekara ɗaya. Don haka mu yi ƙoƙari wannan inin Ashura mu azumce shi don sabida mu samu lada, mu samu Allah ya yahi mana zunubi na shekara ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.